Da ke Goron Dutse ko?
Gaskiya ne. Kuma kin ga ya kamata ma mu leƙa gidan yara ko gidan marayu.
Kamar kin shiga zuciyata.
Yawwa, ya kamata da ma
Ina so duk mu ƙoƙari mu san abin da za mu yi a sassai abubuwan da za a siya A kai.
Ya kamata a kai. Wannan haka yake.
Yawwa, dalilin da isa kenan na ce ku zo mu tattauna.
Ba damuwa.
Lafiya?
Lafiya?
Lafiya bai wa Allah. Tashi, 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 tashi.
Ya haƙuri bai wa Allah. Ya haƙuri kuka. Ya haƙuri.
To, yawa Allah. Malama, ya sunan ki?
Ki haƙuri dan Allah bai wa Allah, ki magana.
Sunana Rabi'atu.
Malama Rabi, ki sake jikinki, ki gaya mana abin da yake To, Malama Rabi, kuma me yake damun ki? Ina so ki sani. Wannan fili dai, wannan fili na duniya da ake kiransa duniya, tafarki ne mai wuyar bi. Babu wata ko wani da ta wofanta ga barin samun miki ko taɓon mikin rauni a turbar rayuwa. Ko ni nan da kike gani ba zan gaza samu ba. Ina da rawar da zan iya takawa a dukkan matsalar da ta shafi mata, kuma sanin haka shi ya sa kika zo nan.
Hajiya, dan Allah a taimaka a raba ni da mijina, dan Allah dan Annabi. Dan Allah Hajiya ki taimaka ki raba ni da shi, dan Allah ki taimaka rayuwata.
Malama, me ya zafi haka?
Zamana da shi ya yi muni. Ba ya tallafa a gare ni. Ba ya bani hakkina da ya cancance ni.
Hakika kina cikin damuwa, amma mafi a'ala ki haƙuri.
A gaskiya ba zan iya zama da Iro ba, don ya cuce ni, ya kasara zuciyata. Ya kamata in tsira da fatar jikina kafin ya tuɓe ni a rami.
Malama Rabi, ina so ki sani duniya makaranta ce, abubuwan da yake faruwa a cikinta ilimi ne. Labarin abin da yake gudana ga rayuwar wasu yakan zama darasi, amma ƙarfin gwiwa ko akasin hakan ga wasu. Ala kulli hali, akwai abin koyi a kyau ko muni da ya faru ga wasu. Na tsinci kaina irin hali makamancin naki sama da shekara 20 da suka wuce.
Ke? Ke ba ki da hankali? Me wannan?
Abinci.
Ke, bari in gaya miki. In ke ba ki da hankali kanki a kwance ki, ba ki, ke, ki zauna ki ɗauki wani abinci ki tafi shi.
Alhaji, mene maka kuma, ko na wani laifi ne?
Ni ke tambaya miki ne? Yace ni ke tambaya miki ne? To bari in gaya miki. Idan kina so ki san wani abu game da ni, to ki tambayi Salamatu. Uwar gidan ki tambaye ta ki ce. Ba da ita bace yake a gidan nan? To ki tambaye ta za ta gaya miki yadda nake. Ba na son rashin kunya, ba na son rashin mutunci. Kwashi kamshi ki tafi shi. Kwashi mana! An gaya miki ana musu ne? Aikin banza aikin mu. Saboda na ƙyale ki ko?
Fatima. Fatima. Haba Fatima. Haba Fatima. Ki dinga yin haƙuri da halayen Alhaji Fatima. Me haka? A gaskiya yanzu wannan zama na masifa da uquba ya ishe ni. Yaya, na gaji da zaman gidan nan, na gaji da wannan zama. Zaman kunci ya ishe ni. Fatima kenan. Fatima, ki ɗauka cewa tamkar kamar ibada kike a cikin gidan nan. Fatima fa ki duba fa ki ga halin da nake ciki. Ciwon zuciya ne fa yake damuna a cikin gidan nan. Amma Alhaji bai san ciwon ba. Bai san ya duba ni ba, bai san ya ban magani ba, bai san komai ba, bari ya zo ya ce min ya jiki. Dan abin da nake haɗiya baƙin cikin da nake haɗiya. Babu haɗiya Fatima. Amma haƙuri nake. Na san sakayya tana ga Ubangiji. Dan Allah dan Annabi ki daina sa komai a cikin zuciyarki, ki haƙuri. Kin ga Hauwa tana cikin ɗaki tana bacci. Don Allah in ta tashi ki ɗaukar min ita kafin in je in dawo, zan je asibiti. Sai kin dawo. Ina da. Alhaji.
Yaya.
Alhaji, likita ya ƙara jaddada min akan cewa a fita da ni waje. Saboda a can ne za a samu ƙwararrun likita da kuma kayan aiki masu kyau wanda za a yi min aiki.
Wato likitan shi ne ya gaya miki cewa a fitar da ke can waje. Ko?
Haka ne, eh.
Malama, zan gaya miki gaskiya. Fitar da mara lafiya waje kuɗi ake kashewa masu ciwo, kuɗi maƙudi ake kashewa. Saboda haka gaskiyar magana ni ba zan kashe kuɗi na ban kama da kin kai waje. Kuɗi masu yawa ake kashewa.
Alhaji ke. To Alhaji, ba kai za ka biya ba.
To.
Abba na ya ce zai biya kuɗin in dai har ka yarda shi kenan.
Ha? A banki.
Eh.
Wato Salamatu, ashe har ma tafiya ki kina yawo da ni. Ko? Kina zuwa kina gaya wa mutane can wani wato ma wai za ma a biya miki kuɗi a kake saboda ki aiki ko? Ki a miki magani. To bari gaya miki. Gaskiyar magana ni ba zan yadda ba matata iyalina a ɗauke su a kai su ƙasar waje da sunan magani ni kuma nan a zaune ba ta yi ba. In haka ne abin da ya kamata a yi kurin a jarraba maganin gargajiya mana. Ga maganin gargajiya na ko ana ta sayarwa kuma shi ke magana wani tafiya wani waje. A nan za ki zauna, a nan za a jarraba maganin gargajiya ga abin da za a yi. Haka kawai. Ba ga maganin gargajiya na ko ina ba suna tattala magani ana sayarwa. Maganin gargajiya za a jarraba malama.
Alhaji, mahaifina har ya zama wani kenan?
Fatima, Fatima, ba inda nake da ciwon da nake ji ba.
Sannu yaya.
Yo Allah. Fatima, cutar nan ta ba ta tashi bace ba.
A'a, ki daina faɗin haka yaya. Ai ciwo bai san inda rai yake ba.
Ni dai abin da nake so da ke Fatima. Ga Hauwa. Amana. In Allah dan Annabi ki riƙe amana. Kada ta yi fama rashin uwa.
A'a, in Allah da ba za ki ba. Amma insha Allahu ma yaya za ki tashi. Ubangiji Allah ya tashi kafaɗa.
Mafi wuya ne. Wayo.
Sannu, Allah sa in kawo miki wacce. Sannu. Sannu. Sannu.
Tun daga wannan rana, Salamatu ciwo ya tsanani. Likitoci sun iya bakin ƙoƙarinsu, amma ina, Salamatu rai ya halinsa.
Menene ne?
Dan Allah idan wani kuskure ne maka ka gaya min sai in gyara, ko ka daina nuna min wannan halin ko in kula ɗin. Alhaji, yanzu zan zauna a matsayin matar gidan nan, amma ba ka buƙata ta?
Wake, ke wai Fatima, wai ke ce za ki gaya min lokacin da ni ya kamata in buƙace ki? Ko kuwa ni ne a matsayina na mai gidan nan wanda na auro ki na ajiye ki a nan, na san lokacin da ya kamata in buƙace ki?
Ka yi haƙuri, ina duba nauyin haƙƙin da yake tsakaninmu ne.
Bayan na fara haihuwa da shi, na zaci zan samu sassauci, amma ina sai abin ya daɗa tsananta.
Ina jin ka. Ya cewa ne yaya bayanin kayan sun iso koko da yaya? Yawwa. Yawwa, to yayi daidai. To ai abin da ya kamata mu yi, wannan kayan bayan za mu kai su kasuwa ba tukunna. Ya kamata a ce mu ajiye su ne tukunna sai sun fara yin wahala a gari. Idan suka fara wuya samuwa, kaga mu kuma za mu samu damar daga darajar su kenan. Yawwa, shi ka fahimce ni kenan. Eh. Ah, ai kuɗi za mu samu ba kaɗan ba. A ƙwarai da gaske. Ƙwarai kuwa. To shi kenan. To. A ba damuwa, ba damuwa. To shi kenan, to madalla. Na gode. Ya, mene?
Na je asibiti ne yau. Ciki ne da ni.
Me?
Kuma har sun auna.
Ciki?
Eh.
Malama, ji mana. Wai ke, ni ki sana ki ga miki kullun ke kanki a juye ki baki da hankali. Ina ki jin magana wani ciki da ke. Ke saboda rashin tunani, saboda rashin hankali, ke shi kenan kuna ɗan kaɗan kawai sai ki zo kawai sai ka ce akuya. Wani aikin banza ne ma aikin wofi. Kawai shi kenan ke daga abu kaɗan sai kuma shi kenan ce wai ciki ciki ne kuma haka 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 ake yi. Ba na son irin wannan. Aikin banza aikin wofi kenan. Fatima, abin da nake so da ke, wannan cikin ni ba na buƙatar sa. Kin gane ni? Saboda haka idan Allah ya tashe mu lafiya gobe, zan baki kuɗi ki je asibiti kurin asibiti cikin nan.
A gaskiya ba zan iya ba. Ba zan yi kisan kai ba, kuma ba zan kashe kaina ba.
Abin da kika faɗa kenan? Ke wato abin da ke ganin ya fi miki kenan? To shikenan. Bari in tabbatar miki da wani abu guda ɗaya. Ruwanki ki zubar kamar yadda na ce, ruwanki kuma ki bar shi. In kika zubar kamar yadda na ce, to za ki sami kyakkyawan sakamako daga wajena. Amma muddin kika bar shi, to ni ba zan ɗauki ɗawainiyar wannan cikin da dukiyata ba. Na gaya miki wannan. Ki kuka da kanki, ba ruwana ni. To.
Ba komai, akwai Allah, ai Allah zai ɗauki ɗawainiya.
Kamar
Amma kana ga kwan bakaran ya yake ne, ni sai na so nake in ji labari.
Ƙanana ne haka. Duk abin nan nashi kiret ɗinsa shine guda 60. Kuma kowane ɗaya ana sai da shi ₦20.
Malam, ka ji zancen nan business ne.
Ka gane?
Eh?
No, okay, fakara ba?
Eh.
Kwarai.
Ka ji kwan abin da yake cewa?
Kwan nata guda 60 su ne za su baka kirat ɗaya. Kuma kowane ƙwaya ɗaya ₦20 ne. A sari.
Da ni abin da aka ce mun ga noma irin na tufa ɗin nan da lemu, wallahi yana da amfani shi ma.
Fatima! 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 Kawai da zaki mutane wuce.
Alhaji haka ne yau. Me faru haka? Karfin kuɗi?
Subhanallah.
Haba Alhaji.
Wannan ayyuka aika za ka yi.
Haba Alhaji.
Haba. Lafiya to.
Matarka?
Mutane suna cewa saboda mun ga arzikinsa ne shi sa muka bashi ke. Amma ke kin fi kowa sanin cewa ba haka ba ne. Domin ban ba ta ke ba sai da na tabbatar da cewa ke ce da kanki kace kina son sa. To idan ku haka ne, zama da shi ya zama dole. Kuma idan arzikinki da shi bai kare ba, duk duniyan nan ba wanda ya isa ya raba ku. To kar ki sake zuwa min da rigima tsakaninki da mijinki. Idan ni ne na haife ki kuma kin yadda ni ne na haife ki nan, to ki je ki ci gaba da zama da mijinki har Ubangiji ya kaddara rabuwa tsakaninku idan ya kaddara za ku rabu da.
Ki haƙuri, ki haƙuri, ya isa. Ki haƙuri, kin ji?
Haka na ci gaba da zama cikin wannan masifa da ƙunci da juriya. Kullum ban yanke hukunci ga rahama Ubangiji. Kullum tunanina sauƙi zai zo. Sauƙin sai ya zo ta hanyar kimsa min tunanin komawa makaranta. Don ko na fita daga cikin wannan masifar da nake ciki da bala'i. Don haka da girma na na koma makaranta.
Soyayya ƙauna ba su iya wake allore na so na jimla. Ke na kai wasan tsabar su wanke raina na kawo soso ko a gida na ke ce jigon su ga ki uwar yayaye na gona in an kulla. Na tibire na samu zaɓi na, na cika burin so alkhairi na, zani riƙe kin kafin sa'ina, za ki ga gatan kan ƙauna ƙauna kala kala.
Hajiya gida abin da nake yake so.
Kai.
Shi ke nan
Shi ke
Mami, ku fa muke ta jira a waje fa.
A ba mami, don Allah, ku fa muke jira.
Ku je ga mu.
Gaskiya mami, ki taso.
To ku je ga mu nan zuwa da Allah.
To shi kenan muna.
Je ga mu.
Kin ga wannan?
Ke! Ku je ga mu.
To kuma je ga mu tunaniya.
Sun samu a gaba.
Ba abin da ya dame su. Ayo, na ba su san yawan garin ba. Muna zancen duniya.
Eh, su suna
Ayo, Allah, kai kai.
Fati kina nan?
Wannan ya
Tsara tsaran 'yan mata na suka samu sun
Ya faru dama kana duniya?
La ilaha illallah.
Bismillah.
Fati kina duniya? Fati!
Shi ya faru ɗin tsohuwar dangantaka ce tsakanina da shi. Dan aminin yayana ne, yaya lawa.
Kaga in na tashi dawowa da ƙasa da so nake san ta samu ma yan so ka daina ta sa dogayen riguna nan.
Na riga na saba, abu an riga an gobe.
A wai sai ka daina sa sai.
A'a, ni ban da doguwar riga ta dama kai yaya kuma bare kan je London.
Ya faru kenan.
A Hajiya Fati, Fati yan makaranta, Fati boko, Fati takarda.
Ah, wallahi da ka ga mana tsare mun ɗauka maka fasa tafiya da mun ganka ba shi.
Wani ina ai da mun zuwa ne ma ne muku sallama. Ne nake ganin nan amma.
Ne ba ki wani ɓata fuska.
Ba gidan asibiti ba ɗan uwanka zai tafiya.
To ba sai ki mai addu'a ba Allah bai sa abin da ya kai shi.
Ba komai Fati babban kanwa. Ai ne muke alƙawari ina dawowa daga Turai nan zan ƙara polishin ɗinki sosai. Da ban ki ɗan boko ce wa.
Haka nake so.
Fati.
Haka yake so. Allah ya kiyaye hanya ne dai na shirya.
Amin.
Ah.
Faruk. Allah ya mai da hankali.
A wannan ai ba sai ka faɗa ba insha Allah.
Kar ka je can nan muna ɗan abubuwan can ma ka je ka
A ai idan muka je can this time around karatu aka je Allah da abin da za a yi.
Allah ya mai da hankali ai karatu.
Ba komai, na gode sosai wallahi.
Sai mun haɗu.
To na gode sosai, na gode.
Allah ya kiyaye.
Ko sai ka ji wayoyi na dai kai.
To Allah ya kiyaye.
Na gode.
Allah ya kiyaye. Moral approach. Kin gane abin da yake nufi?
Na gane, amma abin da nake so, kasa an ce crime ba shi da definition, to ya aka wasu suka samu definition ɗin shi? Na dai san dama dole a society sai an samu criminals.
To ai abin da yake gani. Duk abin da yake yi yake da based on yanda ake wannan abu. To abu ne mai sauƙi ki fahimta idan ma akwai crime ɗin kuma babu. Haka zaki gane. Alaikum assalam. Menene?
Me ya faru?
Me ya same shi Faruk din? Accident. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yana ina yanzu? Babban asibiti da kuka da kuma ya binki zo.
Ina zuwa.
Ki to da kullum motar nan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna
Ah, mun riga mun gama awon jinin kowane daga cikin ku. Babu jinin wanda zai sai na wannan malamin.
Eh?
Ina ganin naka za mu yi amfani da shi.
To ai dakta idan dai zai samu lafiya mu ai abu ne mai sauƙi ba wani problem. To mu je a ɗauka ba komai sa. Alhaji mu je. To mu je.
Sai kun dawo zan gana a nan.
Tun daga lokacin da aka ɗauki jinin Yaya Lawan, bayan mun koma gida sai jikinsa ya rikice, muka kuma dawo da shi asibiti. A nan ne Allah ya yi masa cikawa.
Gwada sai kuma mu ga ya ina ganin ba damuwa.
Ganin ka yana ɗebe mana kewar yara. Domin bai mutu ba. Sai mu kuma gashi yanzu za ka tafi ka
Ni abin da nake so da ke Fati, ki haƙuri. Jiji lahira ce, ai tafiya ba mutuwa ba ne. Komai daren daɗewa kuma kin san zan dawo gida, ki haƙuri. Sannan kuma wani abu ma da baki sani ba, inda kin san albishir ɗin da nake shirin yi miki, da wannan kukan da duk bai taso ba. Ba za ki samu damuwa ba. Kin gane?
Wani irin albishir ne faɗa min?
To zan faɗa, amma in dai kina so in gaya miki albishir ɗin nan, sai kin wanke wannan hawayen da yake fuskarki. Ki ɗan yi murmushi, ki ɗan wanke shi da murmushi ko yaya ko? Yawwa. To dama albishir ɗin da zan miki shine, kin ga wannan murmushin shine mafi a'ala a tare da ke.
Tun da ya sa ƙafa ya bar ƙasar nan ban sake ganinsa ba sai a wannan rana.
So if I come you go to my house, eh, hey, I go cook that the fufu for you go chop am. Wallahi,
Zan je salatu da naku wallahi. Akwai wannan tsutsa?
Una da fufu go ba Allah.
Kana yi ba, kana yi ba mu tuwo kuna
Hey, ka ci wannan fufu naka, ka ci wannan fufu naka ta zo Kano ba za ka ci don ba.
ci ba? To shi kenan sai na zo.
Eh. A'a, sorry oh. So
Cikin halin takura da ƙuncin rayuwa na ci gaba da karatuna a jami'a. Har Allah ya ƙaddarta na gama karatuna na samu digirin lauya. Bayan kammala karatunmu na samu nasarar shiga makarantar horon aiki da sanin makamar aikin lauya ta Abuja. Idan kai la'akari da kuɗin registration ɗin da zan biya da kuɗin littattafan, ba wani abu ne mai yawa.
Ki sa abin da ke so da ke? Dama kin daina ɓata baki. Wannan karatu dai ni bai na saki ba. Iya ruwa kuma an ce fidda kai. Saboda haka ni fi sabilillahi kwabo ɗaya. Kwabo ɗaya. Ba zan taɓa baki ba. Za ka kawai kan maki ɓata lokacin ki kawai. Ko gwanda sake karatu. Abin da ya kamata kuma ki sani, ko ki je Abuja ko ki zaman ki a Kano, ya har ya haki. Wai shin da ma kika yi sa na ce a tada shi?
Hajiya Fatima. Bismillah.
Na gode.
Yawwa. Bismillah. Hajiya Fati.
Na'am.
Abin da nake so in faɗa miki. Wato a duniya ki gode Allah.
Allah shi ne abin godiya.
Saboda har kika sami mijin ma da kike kuka da shi. Ni ɗin nan da kika gani, wallahi har ga Allah, ina neman ma mijin da zan yi kuka da shi a duniya ban samu. Ai wato Hajiya Fati, ba za ki taɓa sanin cewa akwai wani abu mai mahimmanci da kima da daraja da yake hannunki ba har sai kin rabu da shi. Ki gode Allah wallahi.
Hajiya Sabuwa, ala kulli halin Allah dai shi ne abin godiya. To amma anya da wata mace da za ta yi alfaharin ta shiga irin halin da nake ciki? Har ke kya yi sha'awar ki tsinci kanki a cikin irin wannan halin da nake ciki?
Hajiya Fati kenan. Ai wato an ce fate-fate ake tonawa ba magana ba.
To,
Kawai a bar kaza cikin gashi.
Allah ya rufa asiri. Hello? Ya Faruk, ina gajiya? Madalla, sannu. Wallahi ya Faruk, yanzu ma nake barin Kano, yanzu nan ake fito min da kayana, yanzu zan taho insha Allah. Amin ya rabbi. Na gode. Sai na taho.
To, a Lami Gafati ita ce kanwanar tare da nake gaya miki ina ji da ita sosai sosai kuwa.
Allah sarki. Sannan ina gajiya.
Lafiya lau.
Kuna nan lafiya?
Lafiya ƙalau.
Ya hanya?
Lafiya lau.
Kin san kuma fa Lami ina ji da Fatima sosai da sosai.
Ya Faruk ke. Ba ka rabu da problem.
To, yayi kyau Fatima.
Sai kuma Fatima, daman ke kuma kina ta complain sai kin ga wace irin mata na aura, to fa ya kika ga wannan tsaleliyar?
Gaskiya is beautiful.
Na gani mana.
Ka daina flattering ɗina.
Ah, no, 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 gaskiya take faɗa mana. Kin san yanzu fa Fatima, rigima da nake lami in zan fita sai nake sa take sa hijabin nan saboda kin ga mu girma ya fara zuwa mana, ko ba haka ba?
Ya Faruk, na san ka da kishi.
A sosai ma, sosai. To, na ji daɗin zuwa ki, sannu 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 sannu.
Ba da Allah sanya alheri. Allah ya rufa asiri.
Ya so kawo ɗanta ne duk suna nan su Bella.
Lafiya lau.
Kanawa. To yanzu ya Kano take ne?
Yawwa, tana nan kamar da.
Kuma suna noman shinkafa kamar yadda na sani.
Ya Faruk, ya kake min kenan santiraki?
No, ba haka ba ne.
Abin da za a yi, idan muka taho za mu Kano, sai mu bar shi a kura.
To, ƙanwata, bari na yi ƙarin kuɗin mota ko ƙanwata.
To na gode ya Faruk. Madalla.
Yanzu yaushe za ki da mana gida?
Insha Allah nan da sati 2, ka san ba daɗewa za mu yi.
Ba komai, feel free ƙanwata. This is your house. Ko yaushe kya iya zuwa.
Ba komai ya Faruk, insha Allah.
Bismillah, shiga da kayan.
To, Hajiya Fati, a gaida gida ku.
Ya ji. Sannu da zuwa.
Fatima.
Na?
Eh, lalle. Wato na ga alama ma ke wato nema ma ki mai da gidan nan ya zama kawai gidan ki mallakin ki kenan. Ko? Abin da ke nema ki kenan.
Lafiya, me ya faru Alhaji?
Ni da ke waye ya ajiye wani a cikin gidan nan?
Zaman ka nake.
Ko zama naki. Kuma shi ne kika kama kika dawo kika shigo cikin gidan nan amma ni bai san da ni ba. A kya ma dai iya mun waya, ki mun waya mana ma ki ce mun ga kinan zaki dawo ko ga kinan ki shigo gari ma tukunna. Amma ga mun mana.
Shikenan. Kai haƙuri, in Allah ya da haka ba za ta kuma faruwa ba.
To wallahi ki kiyaye, na gaya miki. In ba haka ba rai zai muku baci a garin nan, na gaya miki.
Hello? ‘Yar uwata? Wallahi na sauka lafiya, ya kuke? Madalla. Sai da kin san wani abin mamaki, ‘yar uwa. Wanda na dawo Alhaji yake ta faɗa, wai me isa ban gaya masa ba. Ina abu ya ban mamaki. Haba, haba ‘yar uwata. Yanzu in Alhaji bai raga min yanzu ba, to yaushe zai raga min? To, shi kenan. Na gode. Yaushe za ki zo? To Allah ya kai mu, ina jiran ki.
Tagumi? Ai abun ba abun yin tagumi ba ne ba. Idan babu komai a tsakaninku, me za ka riƙa ƙirga kwanakin da ta yi a Kano?
Ke, wai, me gida miki ne? Lami, what's wrong with you? Kin san cewa Fatima kanwata ce. Na biyu, Fatima mata aure ce. Sannan duk maganar da zan a da Fatima a gaban ki nake yi, ko ba haka ake yi ba?
Ba wani nan, ba wani nan. Ni ka ga tsaya in gaya maka, ba zan lamunta ba kawai. Ba zan lamunci irin wannan abun ba haka kawai.
Ke, Lami, you better watch out. Kin ji ko? Aiki banza, aiki wofi. Zama na kike ko zaman ki nake yi? Zaman wa kike a gidan nan? To ba ki gaya mun waye zai shigo gidana ba, ko kuma waye zai zan bakunta, ko waye ba zai zo gidana ba? Aikin banza. Ha?
Abin da ya dame ni ba ne, tambaya kake ko neman sani?
Kuma billahi lazi akan wa ke, billahi lazi Lami, akan Fati zan iya bata da kowa, har ke yau inclusive yau.
Dama dole ka bata da ni mana, tunda akwai abu a tsakaninku, ai dole ka bata da ni. Ka ga abin wata yana gorin kunya.
Ke, ke kai. Yanzu amma Fati takarda haki kwana uku, kwana uku kina garin nan, ya kai ban sani ba.
Ya faru kenan. Abin da yasa ban gaya maka ba, da abin da nake so in gaya maka na san zan iya bugo waya na gaya maka. Shi yasa kawai ban.
To abin tambaya na shine, kwana uku a garin nan kina cikin makaranta. Me gidana ba gidanki ba ne Fati? Ba gidanki ba ne Fati takarda? Me ko wani abu ya faru ne? Ki gaya min mana.
Ba wani abu da ya faru. Kawai dai na yanke shawarar haka ne shi yasa. Amma ba abin da ya faru.
Kin yi to shikenan, shikenan, shikenan takarda, ba komai. Ba komai.
Ya faru.
Haba. Haba Fati takarda. Ki dawo gidana mana. Da kin ta koyaushe ina so ki dinga gane cewa da dukiyata da gidana da duk abin da na mallaka ai naki ne. Ina ruwanki da Lami? Akan Lami zaki guji gidana? Lami gidana ce ko kuma aure na take yi. Haba takarda, haba.
Ya faru kenan. A gaskiya ya faru, ba na so in ɓata tsakaninku da kai da Lami. Dalilin da isa kenan.
To shi kenan, yanzu zumuncin mu ya yanke kenan ni da ke? Zumunci ya yanke kenan?
Zumuncin mu bai yanke ba. Zan iya zuwa ofis in same ka, za ka iya zuwa makaranta ka same ni, ko kuma mu haɗu a nan. Ashe kuwa kaga zumuncin mu bai yanke ba. Ko kuwa?
Sauki. Amma dai ba haka aka so ba, Allah ya sauƙi.
To ka yi haƙuri. Ai in gaya maka, Allah Allah nake in gama karatun nan. Idan na gama,
Fati boko boko ne Fati takarda.
ai sai na yi fati.
Ah, daman ai ni yanzu abin da ke tunani in gi cewa wata rana yau an ce ke ce Chief Justice of the Federation. Yawwa, lokacin da daɗi zai kashe na ai sosai. Ni na san amma ai an gama an gama ba shi kenan ba ne.
To Allah ya sa. Ai to Allah ya sa.
Ba dai ki ce za ku yi wannan yan fitina fitinan ba bayan gama. Na san ki fa, na san ki Fati. Mai sauƙi.
Ungozi, sai kuma mun yi waya kenan ko?
Fatima, ka san ni ma ina so in zo Kano service. In na zo Kano ai zan zo gidanka ko?
To shi kenan. Wai zan zo har yanzu fa Ngozi, muna tare da ke. Ina koya miki Hausa amma ba kya gane wai zan zo gidanka. Sai ai ba gidanka zaki ce ba, zan zo gidanku.
Za ka zo gidana.
Ngozi kenan.
Ba haka kana so ba?
Wallahi. Ga mijina ma nake ta try a waya. Na gaya masa cewa na gama zan taho, ban same shi ba.
Ka san network ɗin ne yanzu yana yi haka, shi yasa. Shi yasa.
Wallahi na ta buga ko zan same shi, ban same shi ba. Amma dai zan daɗa try.
In ka je za ka yi gaisuwa.
Insha Allah zan yi gaisuwa.
Eh, kana yi gaisuwa.
Eh, zan gaishe shi kuwa. Lallai tana gaisuwa.
Eh, na yi gudu ina soyayya haki nake, alkawari na soyayya zo ta horike, zo ta horike, zo ta horike, zo ta horike.
Na taho sahibi, ni kai zanibi, zan yi ma ladabi, ƙauna zo ka ji, sahibi na, sahibi na, mai gidana, mai gidana.
Tambari tausa tausa, zanganci na soke sa gasa. Juriyar so ga masoya, mai suna duba duba.
Tambari tausa tausa, sangarci na soke sa gasa. Yare canki na canka, ninyo tambaran so na masoya. Tambari tausa tausa, sangarci na soke sa gasa. Juriyar so ga masoya, mai suna duba duba.
Tambari tausa tausa, sautin ji nake tamkar gasa. Zuciya ta numfasa, na jure da cizon kwarkwasa. Sun kire na yi rasa, hanyar sun ki ba zan kauce ba.
Tambari tausa tausa, sangarci na soke sa gasa. Yare canki na canka, ninyo tamburan so na masoya. So ido bai da makanga, gurbin zuci so ya zazzaga. Na fito filin daga, na yi ɗamara ta so na ja tunga. So jiki na yayi fusga, mayin so nake duba duba. Tambari tausa tausa, sangarci na soke sa gasa. Yare canki na canka, ninyo tamburan so na masoya.
Na tufka zarin so ba zare, sun ki jinin jiki ya tattaure. Hanya ba da ko zan bulle, mai gunji maza sun tattare. Ta kama zo ni jere, mai tsoro ba zai gwaninta ba.
Tambari tausa tausa, sangarci na soke sa gasa. Yare canki na canka, ninyo tamburan so na masoya.
Masoyiya, sarauniya,
Sahibina, kai ne mai gidana,
tauraruwa, ya ke gimbiya.
abin yabona, kai ne sahibina.
Tauraruwa, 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 tauraruwa.
Sannu sahibi. Jan ciki sai ga maciji, kan saura barewa sai daji. Ram faɗa ke gwada kwanji, zancen so ka furta min inji. Ba ni yin fargajeji, domin sanya so ba ta baba. Tambari tausa tausa, sangarci na soke sa gasa. Yare canki na canka, ninyo tamburan so na masoya.
Tambari tausa tausa, zanganci na soke sa gasa. Juriyar sogan soya, mai suna Duba.
Tambari tausa tausa, sangarci na soke sagasa. Yare canki na canka, ninyo tamburan so na masoya. Duniyar so ga masoya, suna duba duba.
Duniyar so ga Duba duba.
Yare canki na canka, ninyo tamburan so na masoya.
Yawa, sannu. Da Allah ɗan ƙara samun da kayan.
To. Da kin shiga shi ya fi ai hajiya.
Lafiya?
Ba komai, zaki fi sama mun abuwa ne kawai hajiya. Yawa.
Salamu alaikum. Yawa, sannu. Sannu yawa. Ya gida? Yawa dalla. Yawa sannu. Zan shiga ciki. Salamu alaikum.
A Hajiya Fati, sannu zuwa.
Ina gajiya.
Ba gajiya.
Sannu.
Yawa. Gashi kuma ba ta nan.
Hajiya ba ta nan?
Ba ta nan.
Na buga waya ta kuma is not available.
Okay. To amma me zai hana ki sake gwada? Saboda ɗazuma akwai wani wanda ya zo neman ta bai same ta ba, sai ya sake da ya buga sai ya same ta.
To shikenan, na gode.
To shikenan.
Hello.
Ah, Fatima. Ya ne ya Fatima, ya naji muryarki tana rawa ne, tana wani shisheka, lafiya kuwa?
Lafiya na, ya faru?
To shikenan ne, dama na ce bari in gaya miki ne, ina so zan zo garin naku Kano goben Allah ya kai mu.
Lafiya, me ya faru?
A lafiya lau, na je office ne kuma sai na ga akwai wani special request da ya kamata a ce na zo Kano ɗin. So zan zo gobe da yan Allah yadda. Amma dai Fatima, tell me, is anything wrong with you? Akwai fa abin da yake damun ki fa.
Lafiya lau ya faru.
Okay. Shikenan, zan zo gobe na zo, I'll give you a call, zan kira ki gobe.
Bye bye.